Wadda ta yi ɓatanci ga manzon Allah, iyayenta sun fito sun ce su sun bar wa Allah komai. Dama sun tura ta don ta yi karatu ne, ba don ta yi abin da ra'ayinta ya biye mata ba. Ga wani ɗan short bidiyo da za mu sa muku ku kalla.
Gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Kamar da kuka sani, masu sauraron mu, Deborah ta yi ɓatanci ga manzon Allah kuma an kashe ta, iyayenta kuma sun fito sun ce sun bar wa Allah da abubuwan da suke faru. Su kuma gwamnonin garin sun ce sai sun ɗau hukunci a hannunsu, har an kama mutum uku wanda suka ƙona ta. Kafin nan ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin labaran mu kuka shirye-shiryen mu za su zo gare ka. Deborah ta mutu akan ta yi ɓatanci ga manzon Allah, kuma dama hukuncin ta kisa ne, bai kamata a bar irinsu ba. ‘Yan uwanta, ko in ce ‘yan uwanta Yarbawa, sun fito sun yi zage-zage, sun yi cin mutunci, wata ma har ta ƙara yin ɓatanci ga manzon Allah. An so a kashe ta amma hakan bai yiwu ba. Cike gurin ‘yan sanda ba a samu an kashe ta ba. Fa kamar da kuka sani, masu sauraron mu, labarai sun zo gare ku kuma mun ji daɗin sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.
Dama hukuncin da ya kamata a dinga ɗauka akan irin wa'annan in suka yi ɓatanci ga manzon Allah, kawai a dinga kashe su. Deborah ta yi ɓatanci ga manzon Allah, har wata ‘'yar uwarta ma ta sake yin ɓatanci ga manzon Allah. Mun fi so dama in sun yi a dinga kashe su, ba wai a dinga ajiye su.
Ka manta da yin subscribe da danna mana alamar nan ta ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin labaran mu ko shirye-shiryen mu za su zo gare ka.